Kuma wayannan su ne littattafan da ake addini su musamman Qur'ani, hadisai da mai da tawfik. Babu salatul fatiha. Babu. Duk da wannan an ce a ɗariƙa shi ba shazile ne ko, amma ka gani saboda abin ta ɗariƙa wani abu ce daban. Musulunci daban, ɗariƙa daban. Babu salatul fatiha. Mun gane abin sosai. To wannan zai ƙara nuna maka dabbanci irin su Abul Fatai. Dabbanci da takwalci da ƙididanci. Mutum ya zauna wai wai ba wai malami ne. Wai eh sun ji sun yadda salatul Ibrahimiyya shi ne daga manzon Allah. Salatul fati ba daga annabi ya ba, amma salatul fati ya yi salatin da ya fito daga manzon Allah. Kai ma ko kware ko asibitin kware ba wannan ba. Ko asibitin kware, asibitin mahaukata na kware ba wannan ba. Wannan dabbanci takwalci ne, sannan da wauta da rashin sanin ciwon kai shi ke kawo wani. Ya za a aikace ga salati shi ya fito daga annabi, sannan ga wani da an ka tsara bisa kowan nayi, sannan ka ce wanda ya fito wajen wani wanda ba manzon Allah ba, wai ya yi na manzon Allah. Haka wannan ƙarya ce, ka cire ba kanka wannan saka kasuwa. Har waɗanda suke zagaye da kai suna yi sun san ƙarya kake yi, billahi la ilaha illa huwa, ƙarya kake yi. Ko kahiri kirista mai zuwa coci, abinda ya fito wajen manzon Allah ya san ya yi abin da ya fito wajen wani. Wannan ƙarya ce, shi ne kawai dambala ce. Abinda kuke kususuta da malikiya, ba ka da wani littafin mazhabin malikiya da aka sanata babu shi. Za ka ma shiga cikin hadisi ka ce gashi, ko ka shiga cikin Qur'ani ka ce gashi, babu. Kaga daga nan duk wanda aka fahimta da wanda ke son da ne zai gane lalle salatin fati dai an tsallako katangar musulunci ne da shi. Wannan salati na manzan Allah, salatin Ibrahimiyya, shine salatin da addinin musulunci ya sa. Salatin fati ba na addinin musulunci ne. Ka faɗa kowa wanda ke jin salatin fati na addini ne ya zo da kawo na dalili. Ɗalibai da ke zo ya kawo hujjoji ne ya tabbatar da cewa eh gashi a Qur'ani ko a hadisi ko annabi ya yi ko sahabbai ko tabi'ai ko atba'u tabi'ina ko al'a'immatul arba'a ko Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, ka zo ka kawo mu. Allah ka kawo zamu kuma zamu ci gaba da sannan falalolin nan da aka azama salatin fati, ka kawo mana ayar Qur'ani inda Allah ya faɗa ka ko inda manzon Allah ya faɗa wa'annan falalolin. Amma ka ga salatul Ibrahimiyya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya mai guda Allah zai mai goma. A wata ruwaya Allah zai mai salati 10. In kai 10 Allah zai yi ma 100 ko ya baka lada ne. Mun gane ne sosai. Kaga shi ba sai ka koma cewa wai na annabi kaza, shi da kai ne ya ce ne kaza ne na annabi ne. Amma dai salatul fati ya yi shi. Kare ta sha kare ya mutu tai. Allah ya baka lafiya. Ya shiryar da kai, ya sa ka gane, ya ganar da kai. In kana da rabon shirya, in baka da rabon shirya, muna roƙon Allah mu roƙi sarki yadda kai wa sunan annabi, muna roƙon Allah ya yi maka. Muna roƙon Allah yadda kai wa sunan manzon Allah, muna roƙon Allah mu roƙi sarki ya yi maka. Mun gane abin sosai. Allah ya tsare. To wannan sai mallam ya ce in mutum ya so.